Ya sake Daddy ya wursuna bayan kujera yana karanta addu'o'i tare da Momi da Ihsan da suka rungume juna suna karanta Ayatul Kursi. Shugaban ƙasa ya riƙe hannun Ilham ya zaunar da ita a kujera, ya rinƙa shafa kanta yana rarrashinta har ta sami natsuwa. Barci ya ɗauke ta a gurin saboda tsananin gajiya. Daddy ya kalli Anwar da ya jiƙe da gumi ya ce mishi cikin fushi da tsawa, "Wannan ba aljana ba ce, wannan ita ce Ilham, ainihin matar da na aura maka. Na yi maka hakan ne domin na koya maka tarbiyya, tunda dariyar da ka yi mata ta nuna ta burge ka. Kuma muddin ka sake ta, ka tafi ka nemi wani uban." Anwar ya fasa da kuka ya ce, "Haba Daddy, haba Daddy, wannan ai zalunci ne. Ta yaya za ka haɗa ni aure da abin da na tsana fiye da mutuwata?" Daddy ya amsa mishi, "Ko da hakan yana nufin mutuwarka ne, dole za ka zauna da ita." Daddy ya umarci Anwar da ya ɗauki Ilham ya kai ta ɗakin Ihsan domin ta huta. Washe gari da safe, Ihsan ta haɗa wa Ilham ruwan wanka a toilet, ta kai ta ta zaunar da ita. Amma ta dawo ta shaida wa Momi da cewa Ilham ta gaza yin wankan da kanta. Shugaban ƙasa ya kira Inna Ladi a waya, ya shaida masu cewa Ilham ba ta iya wanka da kanta, dole sai dai a yi mata. Daddy ya juya gurin Anwar ya ce mishi, "Yanzu ya zamo dole ka dinga ba matarka wanka koyaushe har zuwa sanda Allah zai yaye mata." Anwar ya cika da baƙin ciki a zuciyarsa, amma a fili ya danne ya ce, "To Daddy, tana ina in je in mata da sauri." Anwar ya amshi kayan da Ilham za ta saka gurin Ihsan, ya shiga toilet ɗin ya tarar da ita tana mishi murmushi. Cikin tsananin fushi da rashin imani, Anwar ya zungure mata mari guda biyu a fuska. Kai! Sa'ilin da ta yi niyyar fasa ihu, ya ɗauki soso ya maƙale mata baki, ya ɗaure shi da igiya da ƙarfi, ya zubar da ruwan ɗumi da Ihsan ta haɗa, ya tara ruwan sanyi a babban bahon wanka wato bathtub, ya ɗauko na'urar sabulun wanka na ruwa wato liquid soap, ya juye kusan rabi a ciki, ya kaɗa kumfa, sannan ya ɗauko gorar Izal da sabulun wanke toilet ya juye su gaba ɗaya a cikin ruwa. Ya ɗauko gurguwar yarinyar nan ya cuskula ta a ciki. Allah sarki. Ya ɗauki abin goge toilet, ha, abin nashi ya yi muni. Kai! Ya shiga dirza jikinta a cikin azaba. Ilham tana so ta yi ihu amma bakinta yana ɗaure. Ruwa mai magani ya shige mata ido da dukkan inda ta ji ciwo. Tana ta musu musu tana son fitowa, amma Anwar ya ƙara kwakwaɗa mata wasu marin a fuska. Bayan ya gama gana mata wannan azaban, ya ciro ta ya zubar da ruwan, ya tara wani ruwan zafi mai zafi sosai ya watsa mata a jiki. Ana tausaya mata. Sannan ya cire mata undies ɗinta gaba ɗaya domin ya saka mata sababbi. Sa'ilin da ya kalle ta tsirara kasan, sai ya ga ashe Ilham ta cika mace. Kowane fanni dukiyarta sun fito fes abin sha'awa. Jikinta kyakkyawa su da cika duk da naƙasarta. Da wannan muka zo ƙarshen wannan babi. Ko yaya za su ƙarasa? Amma Anwar kam, ni abin da Anwar ya yi bai min daɗi ba. Masu kallo, ko kun ji daɗin haka? Ku rubuto mana domin mu ji daga gare ku. Ku biyo mu domin ku ji yaya ƙarasa a wani babi.